Abin da za a yi, za ka min aikin shekara 8. Kun san da annabi ya sadaki ko? Eh, shekara 8 za ka rinka aiki a gidansu. In ka cika guda biyu ya zama 10, Allah ya ma albarka. Daga wurin ka ne, ban takura ka ba, amma na sai da na san ka za ka yi din. Amma duk wanda ka yi a cikinsu, ko kai 8 ɗin ko kai 10, ba kai laifin komai ba. Kana da damar yin 8 ɗin ko 10 shekaru kana min aiki, shine sadakin yata. Ko yanzu ma mutum zai iya ci da kai sadakin yata da yardarta shine za ka rinka zuwa kana share musu gida kullum. Kai shara, kai wanke-wanke, kai sauransu, duk a cikin sadakinta ne. Za ka yi na shekara guda, in ka yarda shi kenan. Na san dirin da ka tuna kayan shara da wanke-wanke ba za ka sake ta ba. Ka ce kai ma bari ka dan fanshi ta rinka shara kai ma da wanke-wanke a gidanka har a kai wani lokaci. To Allah mana jagoranci. Shi ma ke cewa al wallahu ala ma naqulu me wakili ce. Kaga abin da muke faɗa, Allah shine wakilin mu. Kenan mun kafa Allah ya zan shaida a wannan gurin. To shi ma annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yake cewa wallahu, shi Allah tabaraka wa ta'ala, ala ma naqulu, akan abin da muke faɗi. Yace Allah shine wakili, yace Allah wakili ne. Duk abin da muka yi ɗin nan mun kafa Allah ya zama shaida. Ku je an gama, ku tafi, babu matsala. Yanzu annabi Ayyuba, annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya sallama. Amma kada ku manta, ya kafa sharaɗi, ya yi togaciya, ya yi dabaru, ya kuma fahimci wasu abubuwa da ya sa ya iya sakin wannan mai yaro. Domin gashi dukiyar ma da suka yi sayayya a garin Misira an dawo musu da ita. Ya tabbatar wanda ya saida musu wannan abin mutumin kirki ne, kuma kyauta ya musu. To idan ko kyauta ya musu a irin wannan gaba ta wahala da kunci, to zai wahala a ci wannan mutumin ya cutar da su. Allah Ubangiji ya sa mu gane.